Zawarci littafi na shida. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ka daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Littafin Zawarci littafi na shida. Yayin da littafi na biyar muka dakata daidai inda hankalin Raihana bai kwanta ba, sai yanzu da aka zo aka ce an ɗaura aurenta. Umma ta ce da waye, ya za a ɗauki ɗiyarta a je a ba wa wani can daban wanda ba sani ba. Mutane suka ce ta yi haƙuri ta ma Raihana fatan alkhairi, tunda ba a san dalilin da yasa aka yi haka ba, sannan kuma su ci gaba da shirin an jima za a zo ɗaukar amarya. Bara mu je mu yi cajin wayana kamar yadda na gaya muku a littafi na biyar. To wayata ta yi full cajin, kawai mu kama labari. Saboda haka kamun nan ga wata 'yar tunatarwa da zan yi muku, wato cikin tsarabar zawarci Abubakar Sadiq namiji. Ku yi haƙuri ‘yan uwa, kada fa ku ga kamar rashin kunya ce zai samu faɗi haka, ko ku ɗauki abun da wata mummunar manufa. Musulunci ya cire kunya ga abun da ya shafi addini, matuƙar abun da zai ƙaru bayansa ne ta fuskar addini, domin aure hanya ce ta zaman tare tsakanin miji da mata, wanda yadda da juna da amincewa da juna da tsantsan soyayya da ƙaunar juna da ganin kimar juna da mutunta juna. Idan hakan ta kasance tsakanin namiji da mace, sai iyaye su aminta da cewa lallai 'ya'yansu sun haɗa kansu suna kuma son junansu, sai su ga ya kamata da su su ba su dama su auri junansu. Daga nan iyaye za su haɗu su ja ragamar, shi ne ake zuwa matakin tara jama'a, 'yan uwa da abokan arziki don shaida auren 'ya'yansu, don kowa da kowa ya san cewa waɗannan masoya zama suke mai muhimmanci irin wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake wa al'ummarsa sha'awa su auri junansu, su raya sunnarsa, su kula da kansu, kowa ya kula da haƙƙin ɗan uwansa da ya rataya a kansa. Kamar kai namiji dole ne ka san cewa za ka iya ɗaukar nauyin matarka na cinta, shanta, suturarta, wurin zamanta da daidai ƙarfinka. Kula da lafiyarta da damuwarta, ka kasance mai sakar mata fuska, ku yi wasa da dariya, ba wai sakin fuska irin wanda za ta raina maka ba, ba kuma sakin fuska da za ta daina ganin girmanka ba, don kowane irin wasa abu ne mai kyau tsakanin namiji da matarsa. Duk wani mataki da zai jawo ƙarin ƙauna da sha'awa, ku yi wasan ƴar goye-goye, ku yi wasan ƴar burum-burum, ku yi wasan ƴar ɓuya-ɓuya, ku rufe mata ido, ka ɗan rufe mata ido da ƙyalle, ka rinƙa zungurinta. Idan ta kawo wa wura za ta kama ka, sai ka zille. Sai amma fa kada ka bari har ta yi fushi. Daga kaga kana zille mata ta kasa kama ka, sai ka ɗan tsaya ta kama ka. Za ka ga tana ta tsayara murya tana kuka, ai tana murna. Za ka ganta cikin nishaɗi tana walwala. Kai ma za ka kasance cikin farin ciki, nishaɗi, ku yi ƴar ƙwallon ku dai. Duk wani abu da zai sa ku yi cikin nishaɗi, to fa ku yi walwala. Ka jawo matarka a jikinka, ka nuna mata ƙauna, ka saki jiki da ita, ka nuna mata tsantsan soyayyarka, ka ba ta kulawa ta musamman. Ku yi rayuwa mai kyau da tsafta, za ka rayuwarku tana tafiya cikin jin daɗi da kuma ƙaunar juna. Za ka zamo amintacce, ba za ta rinƙa ɓoye maka sirrinta ba. Za ka zamo abokin shawararta. Idan ka saba mata da hakan, ko wani laifi ka yi mata, ba za ta iya faɗa ma kowa ba. Za ta ɓoye sirrinta har sai ka rarrashe ta, ta sauko ka ji matsalarta. Ki sasanta kanku ba tare da kowa ya ji ko ya gane halin da kuke ciki ba, ‘yan uwa. Idan kuma ke kike ɓata masa ya yi fushi da ke, kada ki ɗaga wa mijinki, ki ba shi haƙuri, ki maraice masa da sigar rarrashi da kalamai na ban haƙuri har sai kin ga ya sauka ya haƙura, sannan ki samu natsuwa. Mijinki ne, idan kin yi masa baki, idan kin yi masa tsiwa ko kuma kin a taƙaice, idan dai kika natsu kika rarrashe shi baki faɗi ba, lada za ki samu a wajen Allah, don mu ‘yan gata ne, mun ci darajar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya ba mu addini mai sauƙi. Ba mu zo a lokacin jahiliya ba. Zamanin jahiliya zamani ne na kafin bayyanar musulunci. Barin wannan zamani kamar shimfiɗa ne ga tarihin musulunci. Mata, don Allah mu kula da wannan gidan aure. Ki zamo mace mai ladabi, ki zamo mace mai kara, Ki zamo mace mai yawan wanka akai-akai, ki kasance cikin ƙamshi mai daɗi da sanyaya zuciya. Ki zamo kissa taki ta iya yi ce da gyara da kokowa da 'yan miji da danginsa. Kulawa fa kenan nake nufi. Da duk wani wanda ya raɓe shi ko yake zaune a ƙarƙashinsa. Ki zamo mace mai iya feleke da kwarkwasa da iya karairaya. Ki zamo 'yar gayu mai tsantsar magana, mai cike da taushi da sanyayen lafuza. Wato koyaushe ki zamo mai iya kalma mai daɗi, ba wai mai garɗi ba, ai mai bauɗi ba. Ki zamo mace mai iya kwantar da hankalin miji duk sanda kika kan shi cikin fushi, damuwa ko kuma wani matsala na daban. Ki san yadda za ki lallaɓa shi, ki rarrashe shi ya fita daga cikin wannan fushin da yake ciki. Ki sa shi dariya ya zamo cikin farin ciki da annashuwa. Ki kasance mace mai kisa da sanin sirrika na iya kwanciya ta yadda za ki biya mai buƙatarsa ta hanyar da ba ma sani ba da ma wanda ya sani. Ya kasance kin san hanyoyi da za ki bi don inganta rayuwarki da farantawa mijinki a wajen kwanciyar ku ta aure. Ya zamo kin zamo mace da ta san yadda za ta iya tayar da sha'awar mijinta, ba wai ki je ki kwantar masa kamar taliya a cikin ruwa ba sai yadda ya juya ki. Kuskure ne hakan mata, ku san cewa ba haka ya kamata ku kasance ba. Ku san cewa ba sai mazajen ku sun neme ku domin ku su kwanta da ku ba. Ku san cewa mazajen ku ko da ba sa buƙatan ku, akwai hanyoyi da za ku bi wurin ku kalle kun. Na sani, kada ki faɗa. Na sani za ki iya cewa wani in ki taɓa shi zai fara hantanan ki. Na sani, kar ki fara gaya mini. Ki yi haƙuri kuma ki koyar da namijin, ki koyar da mijinki duk abu da kike gani ba ki koya masa ba ne. Yanzu in kika zo a tsakiyar rana kika ce za ki masa, dole ransa ya ɓaci. Saboda haka ki kasance mijinki ya kasance shine abokin shawaran ki, ya kasance a lokacin da kike buƙatar sa zaki neme shi. Haka nan shi ma a lokacin da kike buƙatar sa, ko da ba da buƙata, ki kasance mai juriya, mai haƙuri, ganin kin ba shi haƙƙin sa. Kuma ki kasance ko da ba da sha'awa, ki kasance mai kasancewa a tsakankanin shi yayin da zai kasance a tare da ke, ko da ɗumin jikin ki ya rinka sheƙa. A duk lokacin da mijinki kika sabar masa kina jikin shi, ba zai iya bacci babu ki a kusa da shi ba. Haka nan ke ma ki riga da kin saba a tare da shi. Ki zamo macen da ta san yadda za ta iya wa mijinta ya ji daɗi. Ki kasance yadda za ki rinka yi masa kiss, wato sumba. Ki kama leɓɓansa kina tsotsa, daga nan ki kai a ƙarshe. Ki dilmaya cikin duniyar cikin kai. Idan fa kika kasance cikin abubuwa da na gaya miki, da yardan Allah zai dulmuya cikin duniyar ƙaunarki. Ki kasance yadda ake hura sanyayyar iska a cikin kunnen miji, ta yadda za ki ruɗa shi, ki tafi da hankalin shi. Ya mace a duniya kike, ya kamata ki san cewa za ki iya mantar da shi wani duniya yake. Ya kamata ki san cewa ke ɗin fa daban ce. Ya kamata ki san cewa matan da suke waje ba fa sun fi ki komai ba ne. Ya kamata ki san cewa ke ma fa kina da naki baiwar da ba zai iya ganin wata mace a waje ya ce yana sha'awar ta ba. Ya kamata ki san cewa za ki iya kawar da duk wani sha'awa da ke tare da mijinki. Wurin ki kalli kin mallake shi ke kaɗai, to ya riga ya tafi ya suma a daɗi, sai kin dawo da shi ta hayyacinsa. Idan mai gida yana saduwa da ke, ki rinƙa ɗan yin sama da ɗuwawunki kina ƙasa da shi, kina rungume shi, kina ƙanƙame shi, kina yin shashsheƙa mai kamar kuka ko dariya, kina kai hannunki ƙirjinsa kina shafawa, kina ɗan murza kan mamansa, kina shashsheƙa kai, kina kukan shagwaba. Haƙiƙa hakan zai ƙara masa kaimi na abun da yake, zai kasance cikin jin daɗi da annashuwa. Hakan yana nufin kenan kina gamsuwa da abun da yake miki, kin ga kenan zai ji daɗin ki. To labarin zawarci fa sai ku yi haƙuri, saboda shine ribar zaman aure. Haka dai aka ci gaba da hidimar biki. Kwanciyar hankali, Raihana dai gabanta sai faɗuwa don rashin sanin waye mijin da aka aura mata. Saboda haka ku yi haƙuri, na san wasu za su fassara ne da wani abu, wallahi azim. Wannan magana ce wanda so tari ana iya tura min saƙonni kuma ana iya tambaya na ta yaya hakan zai iya faruwa, ta yaya kaza da kaza, ta yaya kaza da kaza. Shine na bambance muku tsakanin aya da tsakuwa. Mata ku tashi ku zage damtse, ba ruwanki da kunya ko wani jin kunya. Saboda haka yarki da kika haifa a cikin ki, idan kika aurar da ita ga wani, kin sani ke zaki koyar da ita waɗannan abubuwa.
To kin gani kenan a sai ya kasance duk wata ɗiya mace ta san wace ce ita kuma ta san menene aure. A yanzu zamani ne ya zo da wani yanayi wanda kuma dama ya zama dole mu san cewa hakan ne. Kowa da kowa fa ya sani tsakanin mu da mata, wato maza da mata, aure ne, auratayya ne zai shiga tsakanin mu, kuma in an yi aure an san me ake yi. Saboda haka kawai ba wani kunya, ba wani tsoro, ba wani kawaici, ba wani kace na ce, kawai a fito a yi abin da ya shafi ibada. Saboda haka maza mata ku daki damtse wurin ku kalle kun faranta ma junan ku. Mata, hakkin nan yana kanku ne, ku tashi ku tsaya kai tsaye, zan gaya muku ba wani kakkaucewa. Saboda haka ke za ki kama mijinki a hannu, amma kin tsaya kin kasance sai ƙazanta, ke a kullum kin zamanto koma baya, sannan sai ki rinka hange, a'a ni baya kula ni, wancan ta shafa fauda, ta shafa jambaki, ta sha jagira, ta sha ya ba zai ganta ya ji sha'awarta ba, ya je yana son ya kawo ta gidansa. Ke ma da haka ya kawo ki gida, da kullum cikin dotti cikin tsimma ne zai kawo ki ne? Ko kayan ki kala 10 ne, wallahi kin san yadda zaki ki tattalin kayan ki. Kala 10 nan da na rantse da Allah kala 3 sabi ne ko kala 2 sabi ne. Dan Allah da Annabi baki san yadda zaki tattalin abinki ba. Turare kai ko ba da turare, in kina wanka kina wanka jikinki babu datti ko kaɗan, babu hamami, babu ƙarni. Daga lokacin da ya dasa harshen shi a jikinki ko iya ɗimbin ɗumin fatan jikinki da yake kawai shi wannan ma kawai ya isa isar masa da sakonnin da yake da buƙata. Amma mace gashi abu bai fi ƙarfin ki ba, amma ki mai da shi a fi ƙarfin ki, ke kina tunanin wayon ki. Idan kin kashe nanan ki gobe wa zai baki? Allah shi zai baki. Saboda haka ku tashi ku nemi abun da zai fishe ku, ku tashi ku yi zaman aure kamar yadda kuka sani ibada ne. Ba ruwa aure ba ruwansa da wai kin tsufa, a kin aifi yarinya tana gidan mijinta. To tsaya ki tsaya, kin aifi yarinya tana gidan mijinta. Irin ku ne wai daga zaran namiji ya tashi zai aure, wai yanzu ka duba da shekarunka da girman ka waye ka tashi zaka auro yarinya? Akan me ba zai auro yarinya ba? Ke kin mai da kanki tsohuwa, bayan kuma ga kinan dai komai da komai akwai. In kin ga dama ki kira ni dan iska. Saboda haka wannan saƙonni ne wanda ake tuturo min, ni kuma na ce muku sai na ƙarasar muku da duk wani abun da zai kasance na cire muku shi a do. Wannan shine saƙon da na isar muku a cikin littafin zawarci, kuma littafi na 6. Saboda haka zawarawa, matan aure, 'yan mata, to ku tashi ku tsaya. Saboda haka ba ruwanku da wani wai kace na ce yawwa. Saboda ko makarantun islamiyya aka je irin hudubobin kenan, duk abubuwa da zaki haka idan aka tashi abubuwa dai da wannan duk waɗannan dai in ma ba a faɗi wasu ba za a faɗi wasu. In ƙawayenki ba su faɗa miki ba, iyayenki za su faɗa miki. In iyayenki ba su faɗa miki ba, yayyunki za su gaya miki. Saboda haka ki tashi ki tsaya, ba wani kunya. Saboda haka soyayya ita take kawo shakuwa, shakuwa sai a yi aure. Daga aure kuma hakan ya zama to akwai soyayya mai ƙarfi, shikenan jituwa tsakaninki da mijinki tamkar tsakaninki da kanki karan kanki ne. Da maraice bayan la'asar haka motoci na alfarma suka fara karakaina a ƙofar gidan Sarayhana. Mutane suka yo can, duk wani babu motar yara, duk motar da ka gani a wurin idan ka kalle ta sai ka ƙara. A gefe kuma wata haɗaɗɗiyar mota aka ware don ɗaukar amarya Raihana. Ga sojoji sun zage ta manyan motar oga, kariya kawai ake bashi. Bayan an gama shirin kai amarya Raihana sai kuka take kamar za ta shiɗe. Umma Sa'a da sauran dangin Umma sai nasiha ake mata. Umma ma ta yi ma Raihana nasiha sosai, ta kuma nuna mata darajar aure da girmansa. Sannan kuma ta ƙara da cewa ta zamo mai haƙuri da juriya, ta riƙe shi sirrinta, ta riƙe tsafta, kuma ta zama mai biyayya ga mijinta, kuma ta yi biyayya akan duk abin da ya umarce ta da shi, matsawar bai saba addinin musulunci ba. Goggo tun da aka fara bikin nan sai yanzu ta leƙo gidan, shi ma ganin kwam ya kawo ta. Dan labari ya kai kunnenta, ta kuma zo ta ga ana hidima a cikin rufin asiri. To haka dai kowa ya fita aka fara shiga motoci dan tafiya gidan amarya. Raihana sai kuka take kamar ba za ta rabu da ummanta ba. Ita tashin hankalinta ba ta san waye za ta aura ba, waye mijin nata. Gaskiya tana cikin damuwa sosai, amma haka dai ta hakura aka tafi da ita mota. Tana ji tana gani aka ja ta sai gidan angonta Faruk, wanda bata san shi ba, bata taɓa ganinsa ba, kuma bata san asalinsa ba. Haka motoci suka yi ta tafiya ɗaya bayan ɗaya, abun gwanin ban sha'awa. Motar amarya Raihana kuma tana samun kariya sosai. Lallai yanzu abun ne aka fara mamaki dan gidan Raihana wani jikunannen gida haɗaɗɗe Tsaya a gaya muku irin tsaruwar gidan nan fa za mu ƙara cinye lokacinmu. Saboda haka kawai mu wuce. Duk motocin da suka ɗauko amarya dukansu suka shiga cikin gidan. Amarya Raihana kuwa wani haɗaɗɗen kafet aka shimfiɗa tun daga bakin inda ta fito mota har zuwa cikin falonta. Har yanzu Raihana kuka take wanda babu wanda ya san dalilin sa. Haka aka kai amarya a ɗakin mijinta aka ajiye ta. Kowa sai mamaki yake irin wannan sa'a da Allah ya ba wa Raihana. Ni ko na ce al'amarin Ubangiji ya wuce yadda ake zaton sa. Saboda haka Farida da Zulaiha da sai ƙara ma Raihana nasiha suke da bata shawara ta yi haƙuri ta zauna lafiya. Maryam zawarar Kebi ita ma ta yi nasiha sosai tare da fatan zaman lafiya ga Raihana. To da haka dai kowa ya fara watsewa. Farida da Zulaiha suka yi ma Raihana fatan alkhairi, su ma suka tafi gida. Ya rage daga Raihana sai halinta sai kuma masu gadi da suna nan a wuraren zaman su san abin da ake ciki ta cikin gida ba. Bayan kowa ya gama tafiya, Raihana tana nan zaune sai kuka take, ta ma kasa cire mayafin da ke tare da ita, ballantana ta sha iska. Tana nan zaune ne ta ji ana sallama. Ita a tunaninta angonta ne, don haka gabanta ya fara faɗuwa. Ta ware idanuwanta ta cikin hijabi don ganin ya kalarsa take.
To, wannan kenan. Kada dai ku ce min kun gaji, idan kuma ba ku gaji ba to ga wata. To, tunda kuna so bara a baku. Abu na farko da zan sanar da ku a nan shine koyan kisoshi ya zama dole a gare ku, ya wajaba, ya zama muku dole, babu wani wai sai wacce sai wanta sai ita sai mu, a'a, kowace mace ya zama mata dole ta koyi kisa. Idan na ce kisa tana daga cikin ingantaccen zaman aure to ban yi ƙarya ba, kuma kisa ita ke sawa mai gida ya ƙara ƙaunarki a zuciyarsa, ya ji a duniya babu wacce ke so da ƙauna irinki. Kisoshi sun kasu kashi-kashi, kashi daban-daban. Ga misalin su kamar haka: kisar tafiya, kisar magana, kisar kwalliya, kisar iya zama da miji, kisar iya zama da kishiya, kisar kallo, kisar tsafta, kisar tsaftar cikin gida da ma wajenta. Abu na farko shine za mu ɗauki kisar tafiya mu yi magana a kai. ‘Yar uwa, tafiya ma fa iyawa ce, dole sai kin natsu wajen yin ta. Ki sani ke mace ce, komai da komai naki yakan iya juya. Kada ki rinka tafiya bazar-bazar, kina yi kina tayar da ƙura. Ki ɗaurin zani leɓatunsa yana jan ƙasa, ki ga ƙasan, za ki ga zanin yayi ƙasan zanin yayi baƙi ƙirin ko jajar da shi. Ba za ki saita shi daidai inda ba sai ya taɓa ƙasa ba. Kayan ki ma saurin mutuwa za su yi, don idan suna taɓa ƙasa kina yawan wanke su to lalacewa za su yi. Hajiya ta, idan kin tashin ɗaurin zani ki daidaita shi daidai, ki buɗe ƙafafuwanki ki ɗaura shi ya zauna cif cif a jikinki yadda ba zai haɗe ki ba, bare ki faɗi. Ki rinka tafiya sannu sannu, kina tako a hankali tamkar ba kya son ki taka ƙasa. Kina yauƙi, kina yanga, kina takun jan hankali da duk abin da yake yi sai ya tsaya kallon ki. Ki rinka takun da zai girgiza mamaki da wancan ɗin da wannan ɗin duka dai su rinka jujjuyawa gaba ɗaya. Dole zai raja'a da kallon ki, za ki ɗauke hankalinsa. Ko wasu matan ya gani a waje ba zai iya tsayawa yana kallon su ba saboda ba su kai ki iya tafiya ba. Zai ga ɓata lokaci ne domin duk abin da zai kalla kina yi masa wanda ya fi wannan. Tunda dai dole duk tsiyar budurwa za ta yafa mayafi, ke kuwa a gaban mijinki me za ki yafa? Za ki iya saka damammun kaya da za ki rinka juyawa a gabansa ko ina suna juyawa haka haka yadda ya kamata. Kina tako kamar hawainiya, komai yana rawa yana girgiza. Ki tafi da zuciyar mai gida, ki kula uwar gida, ki kula da waɗannan. To wannan shine kisar tafiya kenan. To ga kisar magana. To ita kuma sai next page. Saboda haka mu yi haƙuri mu tafi, kun gane ko? In ba haka ba na ga gaba ɗaya ana hararana, duk da kamun nan ma dai an min magana akan cewar to kamar waɗanda suke tare a gida da ƴan uwansu ko da iyayen miji da sauransu, to ya za ta yi ta rinka kasancewa cikin dressing? To ku biyo Sadiq Abubakar namiji, za ku ji yadda abun za ta kaya. Wannan kenan. To haka ta yi ta raba idanuwa don ganin wanda zai shigo. Ita dai ta kasa amsa sallamar, kuma har yanzu gabanta bai daina faɗuwa ba.
Mai sallamar ya gaji da magana ya shiga cikin ɗakin. Raihana da ke kallon shi take ta cikin mayafi, sannan ta yi magana cikin rawar murya ta ce, "Ina yini?" Ya ce, "Lafiya ƙalau." Ya ce, "Amarya, ki zo falo, ina so zan yi magana da ke." Raihan ta ce, "To." Shi kuma ya fita. Raihana ta tashi ta bi bayan shi har falo. Suna zuwa ya zauna saman kujera one seater, ita kuma ta zauna a ƙasa. Gyaran murya ya ehem ehem, sannan ya ce, "Ehem Raihana, ni dai yanzu abin da zan ce miki shine shawara ɗaya zan baki. Shawarar kuwa ita ce ki yi haƙuri ki zauna lafiya kuma ki yi ma mijinki biyayya, dan shi aure ibada ne, kuma ibada mai girma. Abu kaɗan kika kuskure sai ki faɗa cikin wahala, kin ji? To ki yi haƙuri akan rashin sanin waye mijin naki. Na tabbata tunda kina da haƙuri za ki iya zama da shi insha Allah. Ni ina kyautata miki zato. Ni nan ni ne na yi miki shishigi a rayuwa ba tare da sanin ki ko yardar ki ba. Bayan labari ya zo kamar yadda na ji a wurin taron ɗaurin auren ki cewa wanda zai aure ki ya ce ya fasa, wai an ce ke karuwa ce. Wani ke bai kira ya faɗa mashi. To ni kuma na je wurin ɗaurin auren ki ne dan Faruk ya taɓa bani labarin ki cewa har gidanku ya taɓa zuwa, amma aka ce mishi an yi miki aure. To wannan dalilin ne yasa ina jin an ce an fasa auren ki, ban yi ƙasa a gwiwa ba na ba da sadakin auren ki. Ni ba baban shi ba ne kuma ba kowa na shi ba ne, kawai dai yaron yana da mutunci da mutuntawa ne. Ni makwacinsa ne, amma ya ɗauke ni kamar uba. Don haka ina baki shawara ki yi haƙuri ki zaman ki lafiya. Amma Faruk yana da zuciya, don haka sai ki karatunsa don sanin yadda za ki zauna da shi. Raihan ta ce, "Na gode sosai." Haka dai ya ɗan ƙara mata nasiha sannan ya tashi ya tafi. Ita ma Raihana haka ta tashi ta koma ɗakin ta, jiki duk babu daɗi. Waye Faruk Ahmad Hukuma? Na san gaba ɗaya mutanen mu da masoyan mu suna son su ji wane ne Faruk Ahmad Hukuma, tare da mutanen Yobe, wato cikin garin Damaturu da ma kewayenta gaba ɗaya. To ku taho mu ji waye Faruk Ahmad Hukuma. Faruk su biyar a wurin mahaifiyarsa, mata huɗu, shi ɗaya namiji. Baban shi tun daga mahaifiyar Faruk bai sake aure ba, haka suka yi zaman su cikin mutunci da lumana da mutunta juna. Kuma Ahmad Hukuma, wato mahaifin Faruk, shahararren ɗan kasuwa ne, yana da kuɗi na ban mamaki, kuma ya daɗe da rasuwa. Faruk ya ɗauki duk komai na mahaifinsa yana kulawa da shi, ma'ana bayan rasuwar shi ya ci gaba da irin harkokinsa da yake yi. Amma ƙannensa suka tada ƙayar baya ya fitar musu da haƙoƙinsu. Haka aka raba gado, aka ba wa kowa haƙƙinsa kamar yadda addinin Musulunci ya tanada. To Faruk tun kafin mahaifin shi ya rasu shi dama yake sha'awar kin aikin soja. Don haka mahaifinsa ya tsaya ya dage kai kai da fata don biya ma ɗan nasa buƙatarsa, wato ya cika ma ɗan nasa burinsa na zama soja. To da ya samu aikin soja kuma ya fito babban soja ne sosai. Bayan mahaifinsa ya rasu ne ya samu wani abokinsa mai gaskiya da amana ya ɗora shi don riƙa kula masa da harkokinsa na dukiyarsa, amma shi ma yana zuwa idan ya samu lokaci. Aikin soja ya karɓi Faruk sosai, yana samun ƙarin matsayi sosai sosai. Faruk ɗan gayu ne ma'abocin son ƙamshi, kuma Faruk yana da kyau sosai. Ganin kyau da Allah ya yi mishi kuwa ga kuɗi suna gaya mishi ƙarya, ga kuma mulki yana ƙara hayaƙa mishi kai, ya sa Faruk ya ɗauki rayuwar wulaƙanci da raina mutane ya saka a kan shi. Ya kasance mabuƙaci ne. Faruk yana da yawan sha'awa sosai amma baya zina. Wannan dalili ne ya sa shi ya ɗauki rayuwar aure sake. Da ya ga mace yana so zai auro ta, yana gama goge ta to zai bar ta ta. Lokacin da ya ga Raihana hankalinsa ya tashi, ya ji kamar zai haukace, saboda haka ya yi alkawarin sai ya auro ta. Amma a lokacin da ya zo gidansu aka ce mishi ta yi aure. Wannan ne ya sa ya ji baƙin ciki har ya je ya ba wa maƙocinsa labari, wato wanda ya auro masa Raihana. Shi kuma abokin Alhaji ne, ya je ɗaurin aure ne ya ji wannan abu, don haka ya yi ƙoƙari ya auro masa ita. Kan tsaya mu ga Raihana yadda ta zauna gida da zawarci, za ta iya saita Faruk kuwa? Ko dai ba ku fahimci tambayata ba ne Sadiq? Na ce wai ku masu saurare, shin yadda Raihana ta gugu da budurci ai da zawarci, anya za ta iya daidaitawa da wannan mai aure saken? To mu ci gaba da labarin dan jin yadda za ta kaya daga ni naku Abubakar Sadiq namiji wan. Da safe Raihana haka ta tashi ta yi sallah. Bayan ta idar da sallah ne ta bi ɗakin ta da kallo, hawaye ya gangaro daga idanta, ta ce, "Ikon Allah, masu kuɗi suna jin daɗin su a iya sarransu. Wannan ƙaton gado duk na mutum ɗaya ne?" Ta ce, "O ko toilet ɗin ma ai ya fi girman gidansu. Gashi an ƙawata shi da kayan ‘yan gayu kala-kala." Ɗan sakata Don wanka ma sai nan shiga wani komi za a yi. Ta sake cewa, to ikon Allah, ita Umma yanzu tana can baiwar Allah ne, ko ina nan cikin daula. Haka lamarin Allah yake. Haka dai Raihana ta bi gidan tana zagayawa daidai inda take iya zuwa. Ta gaji ta dawo falo ta zauna, kallon katuwar TV da take makale a jikin bango ta ga daga bango har bango. Raihana ta ce, tab, muku a gidanmu ko ta wanda ake dan ɗaurawa a tebur ba ma da shi. Haka ta miƙe ta yau cikin ɗaki, ga yunwa tana ji, ga ba ta san kowa ba, kuma ba ta da namban kowa, kuma ba ta san a ina za ta samu abinci ba. Haka ta haƙura ta dawo ta kwanta. Bacci Raihana take sosai, ba ta ma san rana ta yi haka ba. Tana cikin baccin ta ji an kai mata wani irin harbi. Da sauri Raihana ta miƙe don ganin wani ɗan rashin kunya ne. Kafin ta gama miƙewa tsaye ta ji tana cewa, ke ɗiyar matsayata, 'yar gidan talakawa, har kin samu wuri da zaki zo ki sake kina bacci ko? To ai idan uwarki mun ji labari a gidan naku kamar yanzu, idan ba wankau kike ba, to kina can kasuwa wurin siyar da abinci. Nan har kin zo kin samu wurin hutu ne a tunaninki? To ki sani ya faru ya fi ki iskanci, kuma ni na san ba zai yadda ya zo ya zauna da ke ba, sakaran banza kazama da ke. Ai mu babu abin da zamu ce da wancan baƙin munafukin sai Allah ya isa. Dan na yi imani da ɗansa ne na cikinsa, ba zai yadda ya je auro mishi karuwa kamar ki ba. To ki saurara da kyau, ki jira zuwan yayana, idan ya iso gari yau wallahi kashin ki ya bushe. Dan mata masu asali, masu kuɗi, masu aji ma yana cin uwarsu ya kore su, bare ke kayan banza. Jiki dan Allah, kalle ki dan Allah, wawuya jaka tabbiya kawai. Tana nuna Raihana da hannu, banza, me zai so a jikinki? Idanuwanta ko gashin? Kina wani zare ido kamar kin karo da kura. Duk abin da kike takama da shi wallahi ya faru ya fi ki. Ehen, me kike da shi? Kyau? To ya fi ki. Baki da gayu, dan ba zan ma haɗa ki da shi ba, dan shi kaf ƙasar nan kafin a samu ɗaya ɗayan gaye irin yayana sai an sha wuya wallahi. Kai to ba a zo Jalingo ba ne. Ja da ke da Allah, idan zuciya gare shi, idan zuciyarsa ta tashi wallahi idan ya shaƙe mutum sai ya ji mutum baya numfashi yake sakinsa. Ƙara baiwa Raihana harbi ta yi, sannan ta ce, idan ya zo an jima kin yi mishi bayani, don ni wata ɗaya na baki a gidan nan. Ɗaya daga cikinsu ta ce, dakata ‘yar uwa. Ƙafata ta ɗora saman gadon Raihana, sannan ta mai da kallonta, sannan ta ce, kin san duk abin da za ka yi da jaki sai ya ci kara. Abin da zan ce da ke shine mu a nan gidan ba a wankau, sannan kuma ba a kawo maza, dan da ke da kwartuwa da kwarton naki duk yaya zai kace-kace da kanku da bindiga, don shi ana mishi iskanci, aikin shi kawai shine shikewa. A daidai lokacin da take nuna kan Raihana kamar dai an saita ta da bindiga, ta ce a wannan jakar kwakwalwar bindiga za ta shiga ta yi kwakwalwan kace-kace gaba ɗaya ta raba kanki gida takwas. Hawaye sai zubowa yake daga idan Raihana, gaba ɗaya ta tsorace cikin ta ya kawo ruwa. Haka dai suka ƙaraci wulaƙancin su, sannan suka jefo mata kuɗi suna cewa, maza ɗauki karya karya. Na dai san tun da ake a duniya ba a taɓa ganin irinsu ba. Direba zai zo an jima ya ɗauke ki a wanko wannan jakin kan, a wanke kafafuwanki, a yanke miki farce. Dan dai kin zama matar yaya, da na ce a kai ki a yi miki wankan tsarki, amma ki tabbatar idan kin dawo ki yi wanka mai kyau. Wani katon akwati aka ajiye mara Raihana, ga kayan da za ta yi amfani da shi da turaruka da duk abin da za ta buƙata. Sannan ta ce, Allah dai ya sa kin iya fesa turaren, dan kin san shi ma iya shafawa ake, in baka iya ba hauka kawai za ka yi. Haka dai suka ƙaraci wulakancin su sannan suka tafi. Suna fita Raihana ta yi ajiyar zuciya, sannan ta kifa kanta a katifa ta yi kuka, ta yi kuka har ta gode Allah, ta ce, dangin miji. Wata zuciya ta ce, Raihana ki tafi, ‘'yan uwansa sun miki walakanci, ina ga shi ogan in ya zo ta. Wata zuciyar kuma ta ce, ke banza, rufa ma kanki asiri, kin ji? Kin manta bakar ukubar da kika sha a zaman zawarci ne? Haba Raihana, kada ki bani kunya mana kamar ba mace ba. Kwantar da hankalinki, ki amfani da dama ki saki jikinki, sai kin mayar da Faruk kamar bawanki. Wata zuciyar ta sake cewa, na hana ki, na hana ki, mutum mai zuciya ai baya zaunuwa.
Tsaki Raihana ta yi sannan ta yi magana a bayyane ta ce, ƙarya kake. Raihana za ta ɗora ka saman makaranta da baka taɓa shiga irin ta ba. Kuma duk matan da ka saka su daban, Raihana daban, kowa da irin yadda ta iya kula da rayuwar aure. Dan Raihana ta ci ɗamara, zan zama maka karuwa kamar zan zama maka karuwa kamar yadda aka ce, amma ta cikin gida, ai zan zama maka karuwa kamar yadda aka ce kuma kamar yadda ake ɗaura min, amma ka sani ta cikin gida za ka ga tsantsar rashin kunya wajen kula da kai. Sannan kuma zan yi haƙuri har zuwa lokacin da zan anshi matsayi a wurinka. Wata munafukar dariya ta yi sannan ta miƙe ta je ta yi wanka ta shirya, ta zauna tana jiran zuwar direba. Ta daɗe da gama shiri sannan aka zo aka tafi da ita. Mai tuka motar soja ne Raihana an kashe a gidan baya. Yanda sojan yake ba wa Raihana girma da biyayya ya sa Raihana ta ce a ranta, ai Raihana ta zo ba ta komawa wallahi. Haka suka tafi har wurin wankin kai idan aka ce ya kai Raihana inda aka ce ya kai ta aka masa umarni. A haka suka tafi har wurin wankin kai idan aka ce ya kai inda aka ce ya kai Raihana kamar yadda na sanar da ku. A can aka wanke mata kai, aka wanke mata kafarta, aka gyara mata farce, aka fumfa Raihana ta fito fim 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 fum ta yi kyau, amma fa dukkanta bata kai. Har yanzu direba bai tafi ba. Ana gamawa Raihana ta fito, jakar hannunta ya karɓa sannan ya buɗe motar ta shiga, sannan ya ja suka fice daga wurin. Raihana ta ce lallai mai girma da girma yake. Murmushi ta yi sannan ta yi magana a zuciyarta ta ce, ke Raihana, a je girman kai ki ma rayuwarki yaƙi, ki ci arziki har na kusa da ke su ma su samu. Mata, mu kula da wani abu ɗaya, wai sai ka shiga miji da mace a waje kafin a yi aure suna ƙaunar junansu, amma da an yi aure sai wulaƙanci da rashin mutunci a tsakaninsu. Kuma wannan ba sakacin kowa ba ne, sakacinmu ne wallahi. Ke ba ni ba fa, ku mata, dan na ce sakacinmu, to ina nufin dukanmu gaba ɗaya mata da maza, amma masu laifi manya-manya sun gurma masu laifi wallahi mata ne. Abin da ke taki juya shi hannun ki, na san wasu ne, nan ma akwai shawarwari, ku kwantar da hankalinku. Abin da kike a gidanki idan kin zo gidan aure ki daina abin da kike da, sai ki daina, wasu kuma ki kama yi. Abin nufi yanayin da kike kula da shi da komai za ki doubling. Wasu rashin kunya, wasu gadara da duk sai ki ajiye su. Babu tsafta, babu gyara, komai a bar shi tun a zaure wurin zance. Ina nufin kenan an zo gida ake barin wannan abu. Kuma kina zuwa kika fara aihu sai kazanta ta karu. Daga kin aihu gaba ɗaya sai ki zama wata kala. Kula da mijinki sai ki ce wai kunya kike ji. Da kunya ai ta ƙare tun da ya aure ki. Duk abin da kike ɓoyewa kada wani ya gani, shi ya gani, ya san ki, ya ji ki, to me abun kunya kuma ciki? Dan Allah. Sai kun fitar da girman kai idan har kuna son ku samu zaman lafiya a gidajen mazajen ku. Kuma wani sakaci da kuke wasa da shi, ki ga mace ba ta iya neman mijinta, ita ala dole wai ita mai aji ce, sai idan shi ne ya neme ki. Wannan ai abun kunya ne. Kuma idan ya neme ki sai ki tsaya kina girman kai, wai ke wallahi wallahi kazan nan kin wani. To kuma wannan abun da kuke yi wallahi wallahi kuma kanku ne, kuma kuna ja kanku tsana a wurin mazajen ku saboda shakuwa kamar yadda na faɗa a baya. To shikenan dai, tun da shi sex ba a yin shi dole sai da amincewar juna. Idan an yi ta ƙarfi ko rashin amincewar juna, shi bai ji daɗi, shi ba zai ji daɗi ba, kuma ke ma ba za ki ji daɗi ba. Shi da yana wahalce, ke ma a wahalce kike. Bayan mijinki ne, lada za ki samu. Idan kin wulaƙanta mijinki, me kika yi? Sai ki ji mace ta je ta haɗu da abokanta tana cewa ai ni mijina kaza kaza kaza, idan zai sadu da ni sai na ja mishi aji, sai ya yi biyayya kaza kaza, in bai yi biyayya ba wallahi tallahi ba mi wawuya. Ke kanki kika mawa, ita ba ki sanya take zamanta ba. Kin ga zunubi a wurin Allah, sannan kin rage ma kanki kima da martaba a wurin mijinki. Kai wata rana ba zai neme ki ba.
Idan kin hana shi, idan wanda Allah bai tsare ba ne, daga nan sai ya fara neman mata. Idan kika je kawai sai ki kalli ana masa kwanciya yadda ya kamata, sai ya bar ki da kayan ki kin huta. Daga nan sai ya tsaya, sai kuma ta tashi hankali ta ɗauki makaman yaƙi ta ce wai da shi da wallahi tallahi wannan ya gaba. To kina nan kina sakarci, wata za ta ƙwace miki mijinki a barki a haukan banza da haukan wofi. Don haka dan Allah, don girman Allah, mata ku gyara idan muna son ci gaban rayuwarmu gaba ɗaya. Don saboda idan aka samu kwanciyar hankali a gida, to an samu a waje. Shi aure, kamar yadda na faɗa muku, ana yin sa natsuwa ne. Wannan kenan. Mu koma cikin labari saboda na ga gaba ɗaya harara ta ake. Wannan Sadiq namiji surutun tsaya gare shi. To duk da dai wani lokacin surutu na akan gaskiya ne, amma ku yi haƙuri, ba zan daina ba ku haƙuri ba. Raihana suna dawowa gida, da sauri ya fito ya zagayo ya buɗe mota, yana ta bata girma da girmamawa. Jakarta ya riƙe mata tana gaba, yana bin bayanta har cikin gida. Sai da ta shiga falo shi ma ya shiga, ya ajiye mata jakar a saman kujera sannan ya fita. Yana fita Raihan ta ce, "Ikon Allah, wani aikin sai manya." Wani irin juyi ta yi sannan ta kalli agogon bangon falo ta ga ƙarfe 6:02. Da gudu ta yo ɗaki ta shiga bayi don yin wanka. Baya ta gama ta fito ta fara shirinta. Kayan da aka nuna mata ta saka su ne ta ci gayu da su. Haka ta ɗaura turare ta fara feffesa shi wurare daban-daban da ya dace duk a jikinta sannan ta feshe. Don akwai inda turare ya fi buƙata a shafa shi, akwai inda ya fi buƙata a feshe shi, akwai inda ya fi buƙata kuma kawai dai haka dai. Shi ma za mu zo wurin, amma ba yanzu ba, sai gaba, saboda yanzu nan na cika ku da surutu. Bayan ta gama shirin ta tsaf ta koma falo, sauran abinci da ta taho da shi daga wurin salon ta ɗauko ta ci. Bayan ta gama ta je ta wanke bakinta, sannan ta haye gado ta yi kwanciyar ta abunta. Bata daɗe da kwanciya ba bacci gaba da ita saboda ta gaji. Bacci take sosai. Cikin bacci ta ji karar buɗe gate, karar motoci ne kawai kake ji suna shigowa. Har yanzu ba su lumfasa ba. Raihana gaban ta ya ci gaba da faɗuwa, ta ji kamar fitsari zai zubo mata. Wani irin tashin hankali ta ji lokaci guda kuma zufa ta fara kwararo mata. Wata zuciyarta ta ce, "Haba Raihana, kada ki bani kunya mana, bare har ki sakar ma sauran mata da gwiwarsu sai ka ce ba mace ba. Ki amfani da irin baiwar da Allah ya baki don ci gaba da rayuwarki." Tashin hankali 100% Raihana ya karu a cikin zuciyarta da ta ji karar buɗe ƙofar falo. Wani irin kamshi ta ji ya fara isowa inda take, jikinta ya fara kyarma. Da sauri ta koma ta kwanta sannan ta lulluɓe kanta cikin bargo. Kar ku ce na yi muku ƙarya. Saboda haka kamun na ƙara magana zan sake baku haƙuri. Kisar magana, saboda anan an zo gurin da za a yi magana ne. Za ku koyi darasi a nan ta, amma kamun nan bari na ɗan baku kaɗan. Kisar magana, ‘yar uwa, ba a magana da miji cikin tsawa, kuma ba a magana da miji cikin kururuwa da hayaniya, ko da ko ya zo ta haka. Mace ba ta ɗaga muryarta ta fita mijinta duk halin da ake, in dai mace ta mijinta tana yin ƙasa da harshenta ne, ta ƙasa ƙasa ƙasan har yayi ƙasa sosai. Tana rage zaƙin muryarta, ta yi sanyi da muryarta, ta rinƙa maraicewa, tana magana cikin kwantar da murya, tana lankwasa harshenta cikin salon iya kisar magana. Ta maraice muryarta, ta yi ƙasa da ita, ta yi sanyi kamar mai shirin yin kuka. Sai ko ta rinka tausa murya kina yin magana cikin tattausan lafazi ƙasa ƙasa kamar kina yi masa raɗa. Maganar idan kina yi zai tattara hankalinsa ya mayar gare ki saboda kin tsuma shi da tausassan lafazinki. Kin gigitar da shi da daddaɗar muryarki. Za ki ga idan har kina magana baya so ya ji ki daina. Domin yana jin muryar taki ta yi masa daɗi sosai. ‘Yar uwa, a kula a yi ƙoƙarin tausasa harshe. Ba ki rinka ɗaga murya kina hayaniya ba kamar kina tare da mai gadi ko ‘yar aiki. Da kin san haka bai dace ba ke da kanki, saboda girma da matsayi da Allah ya ba wa miji akan matarsa. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da za a yi wa wani sujjada bayan Allah da mace, bayan Allah da manzansa, bayan Allah da mace za a ce ta yi wa mijinta, kun gane? Wuri ɗaya ne aka ce kada ki bi mijinki idan ya kauce hanya. To Allah ya sa mu dace. Tana cikin bargo sai muzurai take kamar munafika, shi kuma ya shigo cikin ɗakin baki ɗaya. Wayarsa ta fara ƙara. Bayan ya duba mai kiran ne ya ɗauka, "Hello," yana faɗin haka ya fita daga cikin ɗakin. Yana fita ta yi ajiyar zuciya sannan ta goge zufar da ta kwararo mata saboda tsoro. Shi kuwa yana fita a falon ya zauna saman kujera one seater, ya ɗaura kafa ɗaya saman ɗaya. Bayan ya gama wayar ne ya miƙe ya nufi hanyar ɗakin shi. Ya daɗe a cikin ɗakin sannan ya fito ya yo waje.
Bayan wani lokaci ya dawo da shi mutumin da ya yi jagorancin auren Raihana a falo suka zauna dukansu, kowa ya kame saman kujera. Shiru ya ratsa na wani lokaci, sannan Alhaji, wato wanda ya auro ma Faruk Raihana, ya ce, ina ƙara baka haƙuri a bisa shishigin da na maka, na auro maka yarinya ba tare da izininka ba, don na ji kaman ka je wurinta, ni kuma jin an ce an fasa aurenta na auro maka ita, amma don Allah ka yi haƙuri, na roƙe ka. A jiya zuciya Faruk ya sannan ya jingina bayan shi da jikin kujerar, ya ɗauki ƙafa ɗaya saman ɗaya ya sake harɗe su. Robar wanda ke gefensa ya ɗauko ya zuba a kofi ya sha. Bayan ya sha ne ya yi ajiyan kofin ya ce, Alhaji, tun da nake baka taɓa min abin da ban ji daɗinsa ba, kuma na san babu abin da nake ɓoye maka, amma gaskiya wannan karon an samu matsala. A daidai lokacin da Raihana ta ji wannan magana, da sauri ta sauko daga saman gado don ta ji abin da Faruk ɗin zai faɗa a kanta. Ya ci gaba da cewa, ni dai ka san ba zina nake ba, kuma bana tare da mazinata. Tsakanina da Allah ni kan ba zan iya zama da karuwa ba. Gaban Raihana ya faɗi. ‘Yan cikinta suka yamutsa. Faruk ya ci gaba da cewa, ‘yan uwana sun kira ni sun faɗa min komai, na san ni ne na ce maka na je wurinta. Hakika na je kuma ban samu haɗuwa da ita ba. Dan ni a lokacin an gaya min tana da natsuwa da kamun kai, bayan nan ne na ta sake hali. To gaskiya ni dai ka yi haƙuri, ba zan iya zama da ita ba, dan ni ina ƙyamar mazinaci tun kafin in ganta na ji na tsani rayuwa da ita, ba na son ta. Alhaji cikin rawar murya ya ce, ka yi ma Allah Faruk, ka rufa min asiri, kada ka rabu da yarinyar nan, ka yi min alƙawari. Faruk ya ce, gaskiya ba za ka samu wannan ba. Alhaji ya ce, don girman Allah kada ka min haka, ka taimake ni don darajar da Allah ya ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, na ci albarkacinsa. Faruk ya ce, na ji, amma ka sani wata ɗaya na bata a gidan nan, da ta yi su zan kora ta ta koma daga inda ta fito. Alhaji ya ce, wata ɗaya ya yi kaɗan, ka taimake ni don Allah. Faruk ya ce, baka san matsalar da na samu da mamana ba kan wancan yarinyar. Alhaji ya ce, ka yi haƙuri ka barta ko zuwa tumun ne, da ta cika hakan ni da kaina zan zo in tafi da ita kafin ka zo. Faruk ya ce, ka yadda? Ya ce, na yadda. Faruk ya sake cewa, ka yi alkawari? Alhaji ya ce, na yi alkawari. Faruk ya ce, to babu damuwa. Alhaji ya yi godiya sannan ya tashi tafi jiki babu ƙwari. Raihana tana ji Alhaji ya fita, da sauri ta ruga ta haye saman gado, tana jinjina wata 2 za ta yi a gidan nan. Hawaye ya zubo mata daga idanta, ta goge ta ce, lallai haka maza za su riƙa man wasan kura da rayuwa. Ta ce, lallai sakayya ce, an ɗaura min aure da Aminu ban san shi ba, amma shi yana sona. To shi kuma wannan an ɗaura min aure da shi ban san shi ba, bai san ni ba, shi kuma baya sona. Tab, ai dama haka rayuwa take. Bata gama tunani ba ta ji an yaye bargon da ta lulluɓa da shi, jikinta ne ya mutu gani wanda ya riƙe bargon a hannun shi, sannan ya ce, ke jaka, sauko wannan gadon. A lokacin da yake ɗora ƙafarsa saman gadon, kuma ko takalmin ƙafar shi bai cire ba. Hawan gadon nan sai mace mai daraja kamilalliya, ba 'yar bariki irin ki ba. Dan tsiya da talauci ya ƙare a gidanku, gadon ma ba za a siya miki ba. To saurare ni da kyau ki ji, duk ranar da na sake ganin ki saman nan, ya dan bubbuga kafarsa saman gadon ya ce, sai na lalata miki fata, kin ji na faɗa miki ko? Kallon ƙasa da sama Raihana ta yi mishi, sannan ta ce, sannu mai kuɗin sayan gado. Ka ci baya. Girmanka da kimarka kamar yadda na gani a tattare da kai ya wuce a ce saboda wannan ƙazamin gadon ka tsaya kana wani tada jijiyoyin wuya. Kuma ni na fi ƙarfin ka kira ni talaka, don a duk abin mai kuɗi yake takama da shi Allah ya man nema. Kuɗi kuma da Allah ya baka, ai ba yawan ibadarka ko tsare kanka da rashin zina yasa aka baka su ba. To yau ɗin nan kuma yanzu nan ka san ni na fi ƙarfin wulaƙanci. Gadon banza sai me idan ban kwana akan gado ba? A gidanmu gidan ƙasa nake kwanciya, kuma ka gani ai ban mutu ba. Kuma idan na mutu dole a cikin ƙasa za a rufe ni, da ni talaka da kai mai arziki, kabarinmu baya da bambanci, dukanmu a wuri ɗaya za a samu. Bambancin ɗaya ne kawai, wanda ya gyara shi zai more rayuwarsa idan ya shiga ciki.
Amma dai a duniya gini iri ɗaya za a mana. Wani irin halbi ya kai wa Raihana wanda har sai da ta yi yunƙurin amai. Ya ce, banza ke, har kin san me kike faɗa kuwa? Har ke kin san bambancin mai kyau da mara kyau? Wawu ya jaka. Raihana ta yi magana cikin taurin kai ta ce, ai idan ban san mai kyau ko mara kyau ba, yanzu ya waje ba a gare ka, tunda ina ƙarƙashin ka sai ka koya min. Idan kuma kai ma naka kamar nawa, da ni da kai duk sai mu koma makaranta. Wani irin mari ya kai mata, ta ce, a cikin sharuɗan aure ba duka. Haushi ya kama shi don shi ba mutum ba ne mai yawan magana, kuma haka baya son magana. Kallon Raihana ya sannan ya ce, a gidanku me yasa ba a saka ki makarantar ba? Raihana ta ce, dan an san zan aure ka ne. Kaga nan da wata 2 na samu ilimi, idan na yi gaba na je na aure, na yi aure na, sai mijina ya sake maida ni makaranta. Wani irin kululu ya tsaya Faruk a makoshi, haushi ya kama shi har ya juya zai fita ɗakin. Ko me ya tuna oho, ya dawo bel ɗin jikinsa ya cire. Raihana da sauri ta miƙe ta ce, la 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 la, bari haba, yi haƙuri don Allah, kada ka dake ni. Jira ma zan bar maka gidanka yanzu nan, ba sai wani lokaci ba. Allah ya baka haƙuri don Allah. Da sauri ta sauka ta fara tattara 'yan kayanta. Kallon ta Faruk ya sannan ya ce, babu inda zaki je tunda na riga na yi alƙawari. Fita yayi daga ɗakin sannan ya kulle ƙofar ta waje. Kai, ana fa dirama fa. Faruk yana fitowa a falo ya zama ya yi sannan ya ce, lallai ma yarinyar nan da gaske fa ba ta jin magana, wai za ta je ta aure kam. Amma duk ranar da ta sake man irin wannan abun, wallahi sai na zane mata fata. Tsaki yayi sannan ya miƙe nufi ɗakin shi. Kai ka ga yarinya ba ta da kunya wallahi. Ita kuwa da ya hana sai da ta gyara kwanciya tana siffato kamannin Faruk ta ce, kila dan yana da kyau yake wulakanci ko me yasa, oho. Ita ma dai haka ta yi ta juyawa har bacci yayi awon gaba da ita. Da safe Faruk ya mance da ya kulle Raihana ta waje, yana tashi wanka ya shirya tsaf sannan ya fita daga gidan. Raihana kuma tana shiga, tana tashi ta shiga toilet ta yi wanka, ta duba agogo ta ga ta makara kuma ko sallah ba ta yi ba. To dama ta yi alwala, ta gama ta idar da sallah ne tana zaune a wurin ta ji ana taɓa ƙofar ɗakin. Ba ta yi magana ba amma tana jin magana ana cewa wallahi momi ta ki ta buɗe. Raihana jin an ambaci momi yasa ta miƙe da sauri har tana ganin jiri tana matsaya ta taɓa ƙofar, ita ma ta ji ta a rufe gam. Momi ta ce ina nan zai dawo ya same ni. Ita ma ta fito har nan ta same ni dan uwata, in ji waye ubanta a garin nan da har za a ɗaura mata aure da ɗana. Hankalin Raihana ya tashi saboda bata san matsalar da za ta fuskanta ba. Raihana tana cikin ɗaki ta yi jugum. Su masu momi suna falo sun yi jugum suna jiran dawowar Faruk. To, shi dai Faruk tun da ya fito harkokin gaban shi kawai yake yi. Ganin bai da alamar dawowa ya sa momi ta kira shi ta ce duk abin da yake yanzu nan tana neman shi. Ya ce yana zuwa yanzu insha Allah. Bayan sun gama wayar ne momi ta ce wato ita tsinanniyan har da wani kulle ɗaki kamar wani gidan ubanta ko? Raihana dai tana jin yadda wannan mata take ta daddaka mata rashin albarka. Suna nan jugum har Faruk din ya zo gidan. Sallama ya sannan ya shigo cikin falon. Kannan shi suna ganin ya shigo, bayan sun gaishe shi kuwa ya tashi ya fita. Kowa ya tashi ya fita daga cikinsu saboda baya da wasa kuma horon shi ne idan yana wuri ba sa zama. Mommy ta ce ina wadda za a ɗauko ma 'yar aikin? Kai banda kake jaki kidahumi, waccan jakar za ka ɗauko ma mai aiki? To idan har ina da numfashi babu wanda ya isa ya kawo mai aiki a gidan nan. Idan ba za ta yi da kanta ba to ta daina. Faruk ya ce momi ai dama wai sai kuma ya yi shiru. Momi ta ce zancen banza, a gidansu wankau take yi da surfau, ta saba da wahala kamar baiwa, don haka kai ma wankinka da komai naka ita ce za ta maka. Ban ga dalilin kuma da za a saka masu gadi tsaronta ba, ai bata kai macen da sojoji za su yi gadinta ba. Don haka kowa ya kama gaban shi, idan ta ci uwarta da wahala ita ma ta gaji ta fice. Je kira min banzar in ganta dan na ji ta rufe ɗaki. Raihan ta ce ikon Allah, zafi biyu kenan, kannin miji, uwar miji da kuma miji. Shi kuma sai yanzu ma ya tuna da ya rufe ta ɗaki, don haka ɗakin shi ya je ya ɗauko makullin ya je ya buɗe ta. Yana buɗe ɗakin ya ganta tsaye a bakin ƙofa, bai yi mata magana ba, ita ma ba ta yi mishi ba.
Ta raba shi ta wuce. Tana zuwa daidai inda Momi take zaune saman kujera, Raihana ita kuma ta zauna a ƙasa. Sannan ta gaishe ta. Momi ta bi ta da kallo, sannan ta kalli Faruk. Daga nan Momi bata sake cewa komai ba. Shi ma Faruk bai yi magana ba. Miƙewa ta yi ta fita daga falon, Faruk ya bi bayanta. Raihana ta taɓe baki ta ce, "Allah ya sauwaƙe." Kujerar da Momi ta tashi saman, Raihana ta ɗora kanta. Shi kuma a zuciya ya shigo falon inda Raihana take zaune, ta ɗora kanta saman kujera, ya je ya kai mata wani irin halbi, sannan ya shaƙe mata wuya ya riƙe gam har ya miƙar da ita tsaye. Sannan ya ce, "Me na ce miki?" Raihana cikin kuka ta ce, "Me kaka ce min?" Ya ce, "In sake maimaita miki ne?" Raihana ta ce, "To." Naushi da halbi ya shiga yi mata ta ko'ina sai da ya tabbatar ta yi laushi, sannan ya ce, "Gado, kujera, bargo, komai idan nawa ne, a kiyaye taɓa min." A wahalce Raihan ta ce, "Abinci kuma fa?" Faruk ya ce, "Ki aika gidanku a kawo miki. Ba garin kwaki da taliya ne abincinku ba?" Raihana ta ji wani baƙin ciki ya riƙe mata ƙirji. Tana so ta yi ido huɗu da Faruk amma baya yiwuwa. Kallon ƙasa ta yi sannan ta ce, "Ai ba gidanmu suke da ikon ciyar da ni ba, amma idan ka ji kai ba za ka iya ba, hanya mafi sauƙi ka sauƙaƙe min kawai sai in huta." Faruk ya ce, "An gaya miki ba zan iya sakin ki ba ne?" Raihan ta ce, "Ban ce ba, idan har kana iyawa ka sauwaƙe min." Tsaki yayi sannan ya ce, "Idan na tashi ai ba za ki shawara ba, zan yi shawara da ke ba, zan sauwaƙe miki." Raihan ta ce, "To, magana ɗaya zan gaya maka, ka daina duka na, bana so." Bai yi mata magana ba, ya juya zai fita. Har ya kusa fita daga falon ta ce, "Dan Allah ka kawo min abin da zan ci, ko garin kwakin ɗin nema ni ina so." Yanayin yadda ta yi maganar kuma ya ga ya wulaƙanta ta, amma abin bai yi mata ciwo ba. Wato ko garin za ta ci. Ya ce, "Shikenan, na ji, zan ba da aka miki, sai kuma me?" Raihana ta ce, "Ba komai, Allah Ubangiji ya tsare, Allah ya sa ka dawo lafiya, kuma ina addu'a Allah ya kare maka sharri." Har ya bar falon tana mishi addu'a. Shi kuma yana fita ya je waje ya samu wata plastic chair ya zauna. Addu'ar da Raihana ta yi mishi yake tunani, tun da yake aure shi bai taɓa samun mai mishi haka ba, kuma ya kyautata musu sosai iya kyautatawa, amma babu mai masa addu'a. Amma ita da ya dake ta ya mata gori, still fatan alkhairi take mishi. Ya ce, "To kenan mata kowa da irin tata halin." A gidansu yayi waya, ƙanwar shi ya ce ta kawo mishi abinci. Da sauri ta ce, "Yaya, me kake so?" Ya ce, "Duk abin da ya samu." Ta ce, "To." Bai daɗe da yin wayar ba sai gashi ta zo ta kawo mishi abinci a inda yake ta ajiye shi, shi kuma ya ɗauka ya shiga ciki, ita kuma ta koma gida. Raihana da ke zaune falo ta rakuɓe a gefe tana zub da tana zaune a ƙasa. Tana ganin shi ya buɗe ƙofar, ta tashi da sauri ta je ta anshi kayan hannun shi tana mishi sannu da zuwa. Bai amsa ba, haka ya shigo ciki ya zauna, sannan ya ja kujera inda ya zauna kusa da shi ta ajiye kayan, sannan ta fara cire mishi takalmin kafar shi da safar. Kallon ta yi sannan ya ce, "Me yasa kika cire min?" Murmushi ta yi sannan ta ce, "Ka sha iska kawai, idan za ka tafi sai in sake saka maka." Kallon ta yi sannan ya ce, "To, ga abincin nan." Ta ce, "To." Ɗauka ta yi bayan ta duba, ita tunda take a duniya bata taɓa ganin wannan abun ba, kuma bata taɓa cin irin shi ba. Kallon Faruk ta yi cikin sanyin murya ta ce mishi, "Ranka ya daɗe, ba a samu garin ba ne?" Ya ce, "Eh, a nan ba a sayarwa sai wannan kici." Ta ce, "To kaifa?" Ya ce, "Na ƙoshi." Ta ce, "To don Allah mu ci mana." Ya ce, "A'a." Murmushi ta yi sannan ta ce, "To yi man lomar manya, sai zan cinye sauran." Ansar abincin ya ci sannan ya bata. Tana ansa ta juya mishi baya ta fara cin abincin. Ta ɗauka zai yi magana, ta ji bai ce komai ba. Ta juya ta ce, "Ba za ka ce me yasa na juya ma baya ba?" Ya yi mata shiru, ta yi dariya sannan ta ce, Ban san ka ga lomana ne." Ko inda take bai kalla ba, ya ci gaba da latsa wayar shi. Haka take ta yin surutu bai amsa mata ba har ta gama cin abinci, sannan ta rufa sauran ta ce, "Gaskiya na gode, Allah ya ƙaro buɗe, Allah ya sanya albarka." Tashi ta yi ta nufi ɗakinta, shi kuma yana nan zaune. Da daddare Raihana ta yi wanka, ta ci gayunta sosai, ta fesa turare duk inda ya dace, ƙamshi ya kai sleeping dress inda aka kawo mata cikin kayan da ƙannen Faruk suka kawo mata ta saka. Sannan ta ɗauki ƙatuwar hijabi ta saka ta nufi ɗakin Faruk. Sallama ta yi ta shiga, shi kuma a daidai lokacin da ya fito daga wanka, hijabinta ta cire ta linke kayan ta ajiye, ta kalli inda Faruk yake ta ce, "Mai gida, gani." Kallon ta ya sake kallon ta ya ce, "Waye ce ina neman ki?"
Ta ce, "Ba kowa, ni ce na ga ya dace in zo." Faruk ya ce, "To ki tafi, na sallame ki." Raihan ta ce, "Kada kuma sai na tafi ka ci ya tsafa." Murmushi yayi sannan ya ce, "Ba zan yi ba." Raihan ta ce, "Anya ka gani da kyau kuwa?" Kallon ta yi sosai sannan ya ce, "Na gani." Ta ce, "To Allah ya sani na fita haƙƙinka, banda zunubi." Hijabinta ta ɗauka ta saka, ta ce, "Sai da safe." Ya ce, "To." Har za ta fita ta juya da sauri ta ce, "Kai, na manta, bara in taya ka shafa mai." Faruk da sauri ya ce, "A'a, don Allah yi haƙuri, na haƙurar da ke." Matsawa ta yi kusa da shi, daidai bakin shi ta yi mishi muwa, wato ta hura masa sumba. Jin sai yayi ya san dare daga tsaye, ita kuma ta fita daga ɗakin cikin sauri. Tana zuwa ɗakin ta ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Wai Allah, wayo Allah, na yi ƙoƙari fa." Goge zufa ta yi sannan ta ce, kuma duk zafin ran shi ya gama ce ya shiru kam, lallai da ni aka yi, bari mu gade yadda za mu rabu da wani abu nan gaba. To kamun wata 2 ne mu ga ya rayuwan za ta kasance. Gado ta haye ta yi kwanciyar ta, bacci mai daɗi ya ɗauke ta. A ɓangaren Faruk kuwa, Raihana tana fita bi bayan ta da kallo ya ce, lallai shi ya sa maza da yawa suke son auren zawarawa, saboda ita ta goge, idanta ya buɗe kuma ta mallaki hankalinta. Da haka ake samun mata me zai da haka ake samun mata, me zai sa shi ya dinga bata ma kansa rai yana auren mace yana sakewa? Ajiyar zuciya ya jawo mata wata jallabiya ya saka, ya haye gado shi ma. Bayan ya kwanta, tunanin abin da Raihana ta yi mishi ya dawo sabo a kwakwalwarsa. Haka ya ta juye har bacci awon gaba da shi ba tare da ya ma san baccin zai zo ba. Da safe Raihana wanka ta yi, ta zuge cikin ƙananan kaya sun karɓi jikinta sosai. Ta fito falo don gyarawa, ganin ba ta gan shi ba yasa ta shiga ɗakinsa. Yana kwance yana waya. Tsayuwa ta yi har ya gama sannan ta gaishe shi. Ya amsa da ƙyal. Kusa da gadon ta matsa ta riƙe kafafun shi ta ce, "Ka gaji ne?" Girgiza kan shi alamar a'a. Ta ce, "Na ɗauka ka gaji yanzu nan da na sanya ma ruwan zafi." Kallon ta yi bai yi magana ba, amma har yanzu idan shi kan dukiyar fulanin ta yake. Ta kula da haka, murmushi ta yi sannan ta matsa kusa da shi ta durƙusa ta ce, "Me kake kallo?" Shiru ya ɗauke kanshi inda ya mayar da kanta koma. Ta ce, "Me yasa zaka haramta ma kanka halal?" Faruk bai yi magana ba, sai kallon ta yake. Murmushi ta yi ta miƙe tana juyin rainin hankali. Ita ma ta san dan jan faɗa take abun. Ta ce, "Yanzu dai aiki yayi yawa, ni zan yi shara, kai kuma tun da saraki ne sai kai girkin abin da za mu yi breakfast da shi." Shiru yayi bai ce komai ba. Ganin ba zai yi mata magana ba yasa ta fita ta je ta fara goge-goge. Tana gama ta dawo ɗakin, ita ma saman gado ta sannan ta ɗora kanta saman ƙirjin shi. Ya ce, "Wai ke me haka ne don Allah?" Ta ce, "Ni da mijina har ka ce min me haka?" Ta ce, "To ƙauna ce." Bai sake magana ba, ita kuma bata tashi ba har bacci ya ɗauke ta. Kwantar da ita yayi ya je wanka, kicin ya nufa don girka musu abin da za su ci. Shi ma yunwan yake ji. Yana fita Raihana ta yi dariya, ashe idan ta biyu. Ta ce, "Wai kai mai zafin rai, fushi duka har da harbi da bindiga, sai na yi maganin taurin kan nan naka." Wani irin tsalle ta yi daga kwance. Sannan kuma yau a ɗakin nan zan kwana in ɗanɗana maka gumin jikina. Idan ka tafi wurin sai ka ji baka iya kwana ko ina sai a bayan Raihana. Lallai ka Raihana kin ɗebo da zafi. Dariya ta yi sannan ta tafa hannunta ta ce, "Duk macen da ta bari namiji yake mata wulakanci to ita ta so. Ni dai zan yi maganin Faruk cikin ruwan sanyi." Bayan ya gama abin da yake ya dawo ɗakin sa, Raihana tana jin motsin shi ta yi saurayi ta rufe idonta. Yana shigo ya ce, "Ke, tashi, an gama." Fara murje ido ta yi kamar mai baccin gaske. Ta ce, "Wai su sojoji ba sa iya tada mata idan suna bacci?" Faruk ɗaure fuska yayi sannan ya ce, "Me kika gani?" Ta ce, "To ai su na ga ko ɗin soyayyar nan ba sa yi ma matansu." Tsaki ta yi ta tsaki ya juya ya fita. Dariya ta yi sannan ta bi bayan shi da kallo. Ni ma na tattara yanawa yanawa na ba su guri. Saboda haka kwata-kwata zan ce anan zan dakata a littafi na shida, sai mu haɗa a littafi na bakwai wanda tare suke. Karku ba ma kanku wahala. To kun gani dai yadda labarin ya ɗauki zafi. Duk da ni ɗin ma gaba ɗaya na ina cikin wani gaba ɗaya dai kawai dai ɗan abin da ba za a rasa ba dai kawai dai shikenan. Tunda dai labarin dai ya ɗauko muna tafiya, to Allah ya sa mu kammala shi lafiya.
Mun yi rabin labarin kamar yadda na sanar da ku labarin zawarci a nan muka yi tsakiya. Saboda haka Hindatu, to labarin kin ɗin gashi nan an fara. Kin wani matsa wa mutum ɗan zawarci, zawarci, ba ga gama wani zawarci. To shikenan, ga zawarci ɗin. Kina budurwa ma kin bi kin damu son jin labarin zawarci, sai ka ce wata. Shikenan dai, kada na cika ku da surutu, littafin zawarci fa mun kammala na shida, wato tsakiya. To shikenan, ga na bakwai nan kusa da ke, kina gama ji kashe, fita shiga cikin wayanki sai ki kunna.